Yanzu kamar wannan bawan Allah da kuke gani a kwance a cikin ɗaki kamar da raunuka a kan wuyan shi, to wani ne ake zargi a unguwar Sanusi mai suna Abubakar ya addabi mutanen unguwar, duk wanda kamar daga ka mai magana ko ya sare ka ko ya maka abin da bai dace ba. To akwai wani wannan na kwance ɗin, sunan shi Mujahid Abdulkarim, mazauni unguwar Sanusi, shi ma daga abu ya haɗa su ya taɓa alwashin ya ce zai kashe shi, kuma daga baya wancan bai samu sa'a ba ya sassare shi. Wannan karon ma ta ƙara haɗa su, shine ya sassare shi kamar da ya sossoka mashi sukundireba da dai sauran abubuwa. To mun fara zantawa da shi wato Mujahidin da abin ya shafa, ya mana bayani yadda abin ya shafe shi.
Mun samu matsala ne da wani yaro mai suna Abubakar. Sakamakon yaron na zuwa mana layi da mutane da ba ma gane kansu suna mana sace-sace. Wanda ma ya zo mana da wani wanda ma ya ɗauke mu wanda muke tare waya haka. To aka wannan maganar da na mai nake ce mai to gaskiya mu ya daina zuwa inda muke da kuma mutanen da yake zuwa, hakan sai sa ya fara nema na da magana. Da inda ya zauna yana magana na, tun ina ɗauke kai har ranar ya zama na ma na dawo daga dare misalin ƙarfe 10:30. Sai na zo na riske shi ma yana kan magana na yana zage-zage. Sai na tanka mai nake ce mai to ai layin nan da na ga dai ba ku da gado a layin nan da zaka ce dole sai ka zo, kuma ba zai yiwu kana biyo na layi kana mun maganganu ba. Sai yake gaya mishin shi fa yana nema na ne daman da magana, ko na manta abin da ya taɓa min ne sanda ya caka min screwdriver, me na iya mai ko wani mataki na iya ɗauka, to yanzu ma zai iya saka min. To hakan ma ta kai ga ma muka fara faɗa da shi. To 'yan gurin suna rabo suka riƙe ni ba tare da shi sun riƙe shi ba. Kawai ana kan riƙe ni sai ji ne kawai ya fara buga min abu. Sai ga jini. Sannan 'yan gurin suka rabu da shi ya gudu. Haka suka tsaya suna kallo na a jini har sai da ƙanina ya zo gurin ya kira wana, kafin wana ya zo ya ɗauke ni aka tafi da ni asibiti.
To wancan karon da ya ce ya taɓa maka wani abu, shi wancan me ya haɗa kuma me ya faru na farko?
To irin wannan maganar da bai shafe shi ba ne daman lokacin ya kawo matsala tsakanina da shi har ta kai ga mun yi faɗa ya wuce. Daga baya je ya dawo da makami a jikin shi. Da ya dawo kuma ya ƙara takula na da faɗa, kawai sai gani na ya ciro screwdriver ya bubbuga min. To a lokacin ma dai an kai report station. To amma abin da ya sa daga baya aka rabu da shi, mahaifinsa bai da lafiya, wanda ma wannan lalura ce ma ta yi sanadiyyar ajalinsa. A lokacin haka aka ɗaga mai ƙafa saboda alfarman mahaifinsa. Eh, ya ɗau alwashin zai kashe ni.
Yanzu shi ina yaron yake?
Ya gudu.
To da ina da ina ne ya taɓa ka?
Cikin kunne ne, sai kuma wuya, sai kuma hannu. Ya dai bubbuga min da yawa, amma dai guri dai biyun nan ne dai fi yin tasiri, sai ɗan nan gurin ma dai duk da dai ba wani sosai ba ne.
Hanifa Abdulkarim ƙanwa ce ga Mujahid wanda wannan ibtila'in ya shafe shi da aka sossoka mashi sukundireba. Ta mana bayani ta yadda suka samu labarin abin.
Abin da ya faru shine irin abubuwan nan ko daman ba na farko kenan ba, ba ma kan yaron ba, sun sha yi mishi. To ba ni ban san me yasa suke mai haka ba. Daman akwai wanda suka taɓa faɗa da shi. Yaron ya ɗauko adda ya bi shi ya dinga buga mai, Allah dai bai zai same shi ba ne, yayi ta buga mishi addan nan. To ina ga ko dan sun ga ba ma ɗaukan mataki ne, in za mu ɗauka sai iyaye su zo su ba da haƙuri a ce 'yan layi ne. To shi yasa to kaga mu gaskiya iyaye na ba masu son rigima ba ne. Sai kaga an ban magana kawai a ce ai duk ana layi kamar yan uwa ake. Muna kira gwamnati su shiga wannan lamari dan abin yayi yawa. Don inda a ce wannan abin ajali ne da yanzu wani magana daban ake yi. Saboda ko a kwanan nan ma akwai wacce aka ce ya je ya sara, bayan ita ma yana sara ma mutane ba iya mutum ɗaya, har da mace ya sara. To halin shi ne, kuma ya ga cewa in yana ana ɗaure mai gindi. Shi yasa yake yi. To ko ranar ma da muke asibiti da mahaifiyar shi ta zo, ko kallon mahaifiyata ba ta yi ba, kawai sai zuwa ta yi ta bashi 1,000. Ta bashi 1,000 ta juya ta wuce. To har yau ba mu ƙara ganin ta ba. 'Yan uwan shi ma ba sa zuwa, mutum ɗaya ne kawai yake zuwa, kuma shi ma in ya zo ni ban ga abin da yake ba, sai dai zo suruta kan shi ya wuce. Ba abin da aka ɗauka a kai. To muna kira ga shugabanni da manya-manya saboda irin wannan hatsari ne a cikin unguwa. Tunda yana yi ba a taka mishi, muna kira ga unguwa da manya-manya da kowa da kowa su shiga ba lamarin nan, a san yadda za a yi yaran nan, saboda irin su ɓata gari ne ga al'umma. Tunda abin nashi yayi yawa.
Malama Habiba ita ce mahaifiyar wato Mujahid, wannan wanda wannan ibtila'i na soka mashi sukundireba ya shafa da aka yi niyyar ma kashe shi. Ta bayyana mana yadda ta samu labarin Da kuma yadda ta ji a rayuwarta da matakin da take so hukuma ta ɗaukar mata.
Gaskiya ban ji shi da daɗi ba, saboda ba na ɗaya ba kenan, ba na biyu ba, na uku ma kenan da yara Ogwacha suke yi mu. Saboda ko haƙurin mu ne ya yawa. Lokacin da ya yi na farko, baban shi ya bi ya je gida baba wancan. Ya zo ya same shi yana jinya. Aka ce ai baba ba shi da lafiya, sai ya dawo gida ya ce mu baba yaro ba lafiya. Muka kashe kuɗi aka yi mishi treatment saboda ya jijji mishi ciwo da screwdriver ɗin. Sai muka ƙyale shi. Mama ta zo ta ce in yi haƙuri, na ce to dole in yi haƙuri tun da baban ba lafiya. Kin ga aka fara rigima yanzu kar ya ja mishi wani abu daban. To wannan ya wuce. Tun lokaci aka shekara 5 yaro yana ta kullace abu a zuciyar shi, bai bar magana nan ba. Har yaro Ogwan shi ma ya zo ya bashi, shi ya samu matsala da shi kuma ya bashi adda, ya biyo shi a ƙofar gidanmu yana ta sassara har ya gudu ya shiga gida wasu, an kulle shi a ɗaki ya faffasa musu ƙofa, ya biyo shi da addan nan can gida. Aka raba su, aka zo kuma uwa wancan ma ta zo nan. Ya ce a yi haƙuri. Na ce to ya zai tun da yara ne ana unguwa ɗaya. Amma yaro na shi ba mai iri su ba ne. Bai san me ne dai suke ta kurice yaro na su kashe mu shi ba. Ban da kuɗi, ban da kowa sai yaran nan. Tun da na zo da yaran nan unguwan nan, ba su bar yaran nan yaro wannan yana hutawa ba. Ana ta ji yaro wannan yana ta ce sai ya kashe shi, sai ya kashe shi. Ashe da gaske yake sai da ya aikata wannan abu. To dama shi ɗan makaranta ne. Muna ƙoƙari ne muka shirya shi zai koma makaranta. Saboda ya gama diploma din shi ya zo nan a Kano ya yi makarantar shi. Shi ba abokin su ba ne. Ina roƙa ne a taimaka mu. Kuma shiga mu wannan al'amari, duk mai za a yi mishi a yi mishi, kuma duk kuɗi da muka kashe ko sisi ba su bayar ba. Ko ma gaisuwa ma uwa ma bata zo ta yi mun ba. Saboda su raina ni. Saboda wannan yaro ma ko ma a ƙyale shi ma ba kan yaro na kaɗai ne ma zai tsaya. Saboda ya saba yana yi kuma zai ci gaba da yi ne.
Kullum dai maganar da muke yi, al'umma a saka ma 'ya'ya ido. Irin wannan abun bai da daɗi. Yanzu shi Abubakar ya yi wannan aikin ya tsallaka ya gudu. Inda a ce da ƙwarar kwana kamar yadda kuka ga ciwon a nan wuyan nashi da bayan kunne, ƙila da sai a yi da sai wata magana ake yi. To al'umma masu bibiyan mu dai, daga ƙarshe dai duk wanda yake so a mashi video coverage ko suna ko ɗaurin aure ko dai talla, muna yi, aikin mu ne, ku taimaka ku ba mu, sai mun ji daga gare ku.